يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، الحمد لله الذي تفرد بالدوام والبقاء، وكتب على هذه الدنيا الفناء، وجعلها دار الامتحان وابتلاء، وجعل القبور بعدها لأهل الإيمان خير ابتلاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. تعالى ربنا الذي بيده الملك الدنيا والآخرة. قال ابن عباس: بيده الملك يعز من يشاء ويذل من يشاء ويحيي ويميت ويغني ويفقر ويعطي ويمنع، وهو قادر على كل شيء، له القدرة التامة. هو الذي قدر الموت وقدر الحياة وجعل لكل منهما مواقيت لا يعلمها إلا هو. عباد الله، من الذي تفرد بالبقاء والدوام؟ من الذي كتب الموت على جميع العالم؟ ومن الحي الذي لا يموت؟ ومن الباقي ولا يزول؟ سبحان الله، سبحانه والله واحد القهار. كتب الموت على العبيد وتعالى أن يفتح ويزول. واعلموا أيها الناس أن التائب من الذنب. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya mai da kabari shine wajen jin daɗi da miƙewar ahlul iman da suka imani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah na cewa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Sarki ya tabbata da sarkin nan da ya mallaki mulki, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi wannan sarki da ya mallaki mulki yake yin yanda yaso, mai iko ne akan komai. Allazi khalaqa al-maut, shi ne halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa, ya bulo dan me? Dan ya jarabe ku yake ayyukum ahsanu amala, wane ne fi aiki? Huwa al-aziz al-ghafur. Abdullah bin Abbas da ke fasara aya sai ce Allah shi ne mamallakin mulki, shi ne mai ɗaukaka wanda ya so, ya ajiye wanda ya so, ya raya, ya kashe, ya wadata, ya sa talauci, ya bayar, ya hana. Kai mai iko ne akan komai, yana cikakken iko akan kowane. Allah shi ne wanda ya kaddara rayuwa, kowane abu ya sa masa lokacin fara sa, lokacin karewarsa, kuma ya sa masa mutuwa. La ya'lamuha illa hu. Ranar mutuwar nan babu wanda ya san ranar mutuwarsa sai Allah ne ya san ranar da kowa zai mutu. Allah ya wannan ne don ya jarabe ku, ya ƙara muku yin ya ga cewa wane ne a cikin ku zai kyauta aikinsa, waye kuma wanda yake zai aiki mummuna, don ya jarraba ku, ya muku mu'amala irin mu'amalar da wanda ake wa jarrabawa, baiwa sakamako mai kyau ga wanda su jarrabawa, da kuma ya kama waɗanda su jarrabawa a laifin ku. Bayan Allah ne wasiya kai a tsoron Allah. Allah sarai Allah shi ne ya san sirrin kowa. Ku tsoron Allah a bayyane a ɓoye, ku tsoron Allah. Tsoron Allah ya ce guzurin da za ka ba ku dama ku samu abokin hira cikin kansa. Idan da ya kamata Allah da ta ga wannan ala a lahira yau mutumin sa Allah ke kona kowa sa. Allah ke kona bayyana da Wane ne ke mata da yawa a wannan duniyar ta? Wane ne wane ne ya rubuta mutuwa a kan kowane halitta? Wane ne kusan tun da yake raye bayan mutuwa? Waye kuma wanda yake yana nan da wani ne? Babu wanda sai Allah ba sai alwahidu al-qahhar. Shi ya rubuta mutuwa akan bayi, shi kuma ta'ala ya karkata ga a ce ga ranar ƙarin ta. Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin, duk kowace rai Allah ya ɗanɗana mata mutuwa. Inda ma tuwaffawna kula ranar sakamako ko a cika masa ranar, a cika masa ranar. Wanda Allah ya sa ya tsallake gaba da shiga wutar jahannam, Allah ya sama a cikin su. Ya zama cewa ya tsunduma cikin aljanna, wannan ya samu rayuwa. Ya Ubangiji, Allah ya cikin bala, Allah ya gafarta masa, Allah ya raba kabarinsa. Yan uwa musulmi, akwai zafi da ciwo da aka raba da wasu. Amma ya zane mun imani da kaddara, mun imani da abin da Allah ya kaddara zai faru. Wannan suna shi Ubangiji cikin halitta cewa ba shi ya mallaki mallaka, kuma mu kuma yadda da mu koya ce nan kuma Maulana a shi to kuma wallahi Allah ya ba su ila ila ila. Yawa mutum mai kyau, shin za mu dawo cikin rayuwa wanda zan mutu haka? Ko a kuma har wanda mutum ne kawai sai mun ci ko kowa da kowa, kowa ya mutu. Ina musu da mu kai wai ku jiya da wasu sai da bara ko tun ko ba da su ko da sun mutu da sai ne sai ba ta wani hali da su domin za yi ko ne ke su. Allah kabarin da ke da su da wata ko mutum da ya babu wanda babu cikin sa. Zambatul awakhir wal awakhir wal awakhir wal awakhir. Ta an zuwa mata wata na farko ta matse su, an zuwa mata wata na ƙarshe ta matse su. Wa dakhala asagir wal akabir, an sa mata manyan mutane, an sa mata ƙananan mutane. Ta cika da mutane suke ba da umarni, wace ayi kaza a bar kaza, akwai su cikin kabarin. Ta cika ko da mutanen da ake ba su umarni. Dan matul anbiya, annaba ma suna ci da su an binne su. Malamai sun tafi an binne su, mawadata an binne su, fakirai an binne su, shugabanni ma an binne su, waɗanda ake shugabanta an binne su, maza an binne su, mata ma an binne su. Ɗan uwa, mu yi tsoron Allah. Mu sani ma'auni na imani guda uku ne. Ko dai a shukru ala ni'am, bawa ya zama yana wa Allah godiya akan ni'imar da ya masa. Na biyu, ko ya zama cewa abinda Allah ya kaddara ya sa masa ya zama ya yarda da wata arza bil qadar, ko kuma sabr al ibtila. Wa'annan su ne ma'auni na imani guda uku. Dan wa mu'mini kullum ya zama cikin godiya ga Allah akan ni'imar da ya masa. Kullum ya zama mai haƙuri akan yadda samu kansa. Kullum ya zama mai rungumar kaddara ya ta zo masa. Kada samun ni'ima ya mai da mumini, bai kamata a ce mumini samun ni'ima ya mai da shi ya ɗagawa ba, ya wuce iyaka. Bai kamata kuma a ce samun kansa cikin cuta ko rashin lafiya ko talauci ko wani abu da wani shi kuma ya sa shi ya yi ɗagawa, ya rayuwa ta wawa ya rayuwa. Baƙin ciki da damuwa, cututtuka, ɓacin rai, kada su raba ka da addini kan imanin ka a wannan duniyar ta. Yan uwa, mumini na gaskiya shi ne mutumin da imaninsa ya zama shi ne garkuwa wajen fuskantar masifin rayuwa da suka tunkararsa. Imaninsa da Allah, imaninsa da kaddara, imaninsa da Allah, abinda Allah ya yanke, wanda shi ne imani garkuwa gare shi ga dukkanin abubuwan da suka taso masa. Allah yana cewa Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Babu wani abu da ya faru ko musiba za ta faru a bayan ƙasa. Sawa musibar nan ruwan sama ne babu, wani abu ne, gobara kai, ruwa ne, wani abu ne, wala fi anfusikum, akan kanku waye gari ko ce an muku mutuwa. Wannan illa fi kitabin, tun da ba cikin littafi Allah sallallahu min qabl an nabra'a, tun kafin ma a halicci shi wanda wannan abu ba kansa. Wasu ma suka ce a tun kafin cikin da duniya ma a halicci sa, Allah ya rubuta kaza da kaza ne. Wannan ba wani abu ba wani da Allah ya yi. وأبدل دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخل الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم احفظ حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم أعز الإسلام وتوفنا على الإيمان. اللهم لا نسألك خير أعمالنا وخير أعمالنا وآخرة وخير أيامنا. اللهم اصلح كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة، وارزقنا اللهم حسن الختام وأعزنا من سوء الختام، وثبتنا اللهم بالقول الثابت في الدنيا، واختم لنا بالتوبة والتوبة. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فهذا الدعاء، فهذا الدعاء ومنك الإجابة، وعليك توكلنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا